Saboda haka suna ne daga cikin sunaye masu girma, wanda yana daga cikin sunaye da nake yin isti'malin su alhamdulillah tsawon lokaci. Kuma alkhairai kan ba abinda za a ce sai godiyan Allah na tasirin waɗannan sunaye wajen biyan buƙatu, wajen fidda kai daga matsaltsalu, wajen samun ɗauki daga. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Muna ɗauke da sirri babba, sirri babba mai girma na sunan Allah Al-Ismul A'zam, wanda Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ita a matafiyarta waɗannan sunaye guda biyu sune Ismul A'zam, wato sunan Allah ya Hayyu ya Qayyumu, wanda ina ga da Suryaniyanci zaka ga su ne ake ce musu Ahaya Sharahiya. Yawwa, a Suryaniyanci in an duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi cikin suratu Ali Imran, alif alif lam mim, Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum, za a ga yayi bayanai akan haka. Kuma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana ganin shine Ismul Azam, kuma ana ganin shine suna da wato Asif bin Barkhiya yayi amfani da su ya ɗauko gadon Sayyidatuna Bilkisu daga Saba'u ya kawo shi, daga Saba'u ya kawo shi Urshalim. Saboda haka suna ne daga cikin sunaye masu girma, wanda yana daga cikin sunaye da nake yin isti'malin su alhamdulillah tsawon lokaci. Kuma alkhairai kan ba abinda za a ce sai godiyan Allah na tasirin waɗannan sunaye wajen biyan buƙatu, wajen fidda kai daga matsaltsalu, wajen samun ɗauki daga Allah, kai abubuwa dai ba lissafi. To amma a nan ina tafe da huɗubansa ne ma, wato bayan aikin kuma akwai huɗuban ita ya Hayyu ya Qayyum. Ita huɗuba ta suna, wato kaman wanda zai karanta suna ba huɗuba wataƙila kaman kace mai tafiya ne a ƙasa, wanda kuma ya karanta suna ya karanta huɗubansa, to shi kuma kamar wanda ya hau abin hawa ne. To da haka huɗuba ta aiki tana da ma'ana ƙwarai ƙwarai da gaske. Aikin yadda zaka yi shi, da daddare zaka yi shi, kwana 3 zaka yi. Kowace buƙata ce ka sa a gaba, kwana 3 zaka yi. Kuma ba za ka yi kwana ukun nan ba za a nuna maka wani alama na buƙatar ka ɗin nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Sai ka ga wani abu ya motsa game da ita insha Allah, sai ka ga ta biya, ko kuma ka ga wani gagarumin ci gaba da da an daɗe a guri ɗaya ake abun ya ƙi motsi. In kai wannan, Allah ya yarda zaka ga ko abun ya yiwu gaba ɗaya, ko kuma an samu wani gagarumin motsin da kai ma ka san cewa eh, ka yi aiki. To da daddare zaka yi daga ƙarfe 1 na dare zuwa sama. To zaka zauna kayi lazumin ya Hayyu ya Qayyumu ƙafa 1000. To sai karanta wannan huɗuba ƙafa 3. Za a same ta a channel, za a saka link a ƙasan wannan bidiyon insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahil hayyil qayyumi dhil jalali wal ikrami al jalilil jamili an-nuri sati al kabiril badi'i khadi'un lahu kullu shay'in dhalilin mutawadi'in muti'in sami'in hawwattu ala nafsi wa waladi wa mali wa ahli wa ashabi ɗari sasahu Allah qufluhu la ilaha illallah miftahuhu Muhammadur rasulullah min kulli habin wa dabbin wa mashin ala turabi. Allahumma rabbal kursiyil basiti wal arshil muhiti an takfiyani sharra man yu'dhini. Allahumma ij'al bayni wa bayna a'da'i min al-jinni wal insi wal maradati wash shayatini wal afariti dharban habisan wa laylan damisan wa mawjan amisan wa bahran tamisan wa 70,000 min al mala'ikati harisan. Allahumma man aradani bisu'in aw makruhin aw khadi'atin fadrib sadrahu wa hutta makarahu wardud kaidahu fi nahrihi innaka ala kulli shay'in qadir. Sai karanta ƙafa 3. Kwana 3 zaka yi wannan aikin, sai ka ba da sadaka. Allah ya datar da mu. Assalam.